وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin Talata, 1 ga watan Sha'ban, shekara 1447 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da yammaci na 20 ga watan 1, shekara 2026 miladiya. A wannan masallaci Masjidu Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata mun fara karatu ko mun karanta unwani na fasali na 210 daidai, wanda malam ya take da babu, babi kai ko babu fadl yawmil juma'ati wa wujubiha wa iktisalu laha wa tayyib wa tibu wa tabkiru ilaiha wa du'a yawmil juma'a. Mun yi bayanin wannan unwani da malam ya yi bayanin sa a ƙarƙashin wannan babi da zai magana kan falalar Juma'a. Mun ji falala na ranar Juma'a da alkhairin da ke cikinta kaɗan daga ciki, da irin fifikonta akan sauran yinuka na sati, da kuma bayanin wajabtuwanta, da bayanin wankan Juma'a matsayinsa kenan, da bayanin sa turare in za a je Juma'a, da bayanin kuma sammako da alkhairin da ke cikin sammakon zuwa masallaci, da kuma bayanin ƙoƙarin rabautan yin addu'a a cikin Juma'a ko a yinin Juma'a kan ta wuce, saboda yadda Allah Ta'ala ya sa wata sa'a ta amsa addu'a a wannan yini. Bayani dai kan falalan Juma'a mun ji shi, sauran kuwa batun wajabtuwanta da sauransu a kai za mu fara yau, domin Allah buɗe babin da ayan Alkur'ani mai girma wacce take Suratul Juma'a, faɗin Allah Ta'ala: "Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." To daga faɗin Allah: "Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Allah Ta'ala a farkon aya ya ce, ya kira wato bayinsa mu'mini, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, duk abin da kuke yi, duk inda kuke, idza nudiya lis-sala, da zarar kun ji an yi kiran sallah, min yawmil juma'ati, a ran Juma'a aka kira sallar Juma'a." Ma'ana ana nufin kira ta biyu, kira ta wato shiga sallah, kira ta huɗuba, ba wai kiran farko ba ko? Domacin a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kira ɗaya ake a Juma'a. A zamanin Sayyidina Abubakar kira ɗaya ne, zamanin Sayyidina Umar duk kira ɗaya ne. A zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, a lokacin sa ne ya sunnanta kira na biyu ɗin nan. Hujjarsa shine jama'a sun yi yawa, al'umma ta yi yawa, shagulgulu sun karu. Zaka ganin wannan sai ya ce ake kiran Juma'a gabannin ko don faɗakar da musulmai cewa yau Juma'a ne. In a kasuwa kake ka ji kiran sallah, ka tattara ka rufe, ka tafi ka je kai wanka, ka tafi masallaci. In a gona kake, in ma a ina kake, wato shi yasa a nan sai ka ji ana cewa kiran wanka. To wannan kiran wanka an sunnanta ta ne a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana khalifa, kuma sunna ce karɓaɓɓiya, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya yi umarni da riƙo da ainihin sunnan khalifofin nan. Annabi ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis." Annabi alaihi salatu wasallam ce: "Ina horon ku da sunnata." Idan aka ce sunna ta tabbata ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to maza yi riko da ita, kar kai wasa. Sannan Annabi ce wa sunnatu khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan halifofin shiryayyu. Al-khulafa'ur rashidun, Sayyidina Uthman yana daga cikin su, Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Waɗannan duk abin da suka sunnanta suka kawo, to lalle abun ya zama addini, abun ya zama sunna, wato daga cikin sunnoni da ya wajaba a bi su irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bin waɗannan bin umarnin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Don ya ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyina, a wata riwaya min ba'di, al-mahdiyina ko min ba'di a wata riwaya, ma'ana shiryayyu masu shiryarwa a bayana.
Su ne waɗannan khalifofi guda huɗu. Duk abin da suka sunnanta a zamaninsu, to ya tabbata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata wajibi a yi. Shi yasa malamai da yawa suka yi raddi ga wasu masu cewa ai kiran sallan Juma'a na farko ɗin nan bid'a ce. A'a, malamai suka ce su ne suka yi bid'a, domin su suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sai na Usman ne ya shar'anta ko ya ainihin sa dokan ake yi ko saboda me? Saboda yawantuwar al'umma, saboda faɗakar da al'umma. Kamar yadda Sayyidina Usman, abin nan Umar, a zamaninsa ne ya ce saki ɗaya a kalma uku ya tabbata saki uku, kuma haka da yawa sahabbai suka tafi akan wannan fahimta. Mun fahimta? Duk da cewa a zamanin manzon Allah saki ɗaya a kalma uku saki ɗaya ne, a zamanin Sayyidina Abubakar saki ɗaya a kalma uku saki ɗaya ne, amma Sayyidina Umar da ya zo bisa dalilansa sai ya ainihin zantar da ya ce duk mutumin da ya ga sake-sake ɗin sun yi yawa, ana wasa da saki tun a zamanin an koma wasa da saki, shikenan sai ya sa doka ya ce duk wanda ya saki uku a kalma ɗaya za mu zantar masa da wannan saki, ko mun zantar masa saki ya tabbata saki uku a kalma ɗaya ya tabbata saki uku. To da wannan Malikiya suka yi riko, kake da idan aka ce mutum ya ce matansa ya sake ta saki uku a kalma ɗaya, Malikiya sai su ce ya tabbata, ba maganan kome, ba maganan waye, sai ta auri wani miji kenan. Mun fahimta? Kamar yadda Allah ya faɗi a kalma ta biyu, fa in dallaqaha fala junaha alaihim an yataraja'a in zana kuma fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra ko fa in dallaqaha na farko raja'i kenan, na biyu kuma ya zama bacci kenan. To sai suka ce saki ɗaya a kalma uku ya zama saki bacci, ma'ana sakin da ya nisantar da ita matar da mijin, ko shi mijin da matar, ba halin ayi komai a ciki, ba raja'i a ciki kenan. Da haka wannan sunna ma ta kiran sallah na biyu, kamar da Sayyidina Uthman ne ya shar'anta ta, to ya tabbata sunna. Don haka wannan faɗin Allah idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah, umarni ne da ya ɗamfara da kiran sallah na biyu, wanda daga shi sai hawan mimbari, ko ma kan ayi sa dan liman na kan mimbari, to shi ake nufi. Da zaran an yi wannan kiran da Allah ya ce in aka kira zuwa ga sallah, ila nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah, malamai suka ce zikrullah shine ambaton Allah, sauraron huduba. Daka daga lokacin haramun ne kulla ciniki, haramun ne karɓan kuɗin ciniki. Duk wani cinikin da aka kulla, da zaran an yi kiran sallah na biyu, duk ribansa in aka karɓa an ci haram. Dole a watsar, ko da gashi ya miƙa, ka miƙo kuɗi, a bisa ka'ida an kira sallah to shikenan, kai tafi da kuɗinka sai an dawo Juma'a, kai kuma aje kayanka, sai ku zauna lafiya. Ko ana iya kiyaye wannan? Wataƙila mutum ya buga ciniki, an yi ta ja kusan minti 15, ya ci ribar 10,000 a cikin cinikin, ga kuɗi an ƙirga an gama lalewa, ya tabbatar zai miƙa kaya, sai ya ji an kira sallah. Bisa ka'ida sai ka ne, in kai mumini ne na gaske, sai ka ce a'a, yanzu ciniki da zai yi ba, mun shiga lokacin haramci, in kana son kaya sai an dawo Juma'a. Sai ka kulle kayanka a shago ka tafi masallaci. Don Allah ya ce fasau ila zikrillahi wa zarul bai'a. Allah ce ku bar saye da sayarwa, ku bar ciniki. Sai Allah ce zalikum khairul lakum, yin hakan shi yafi muku alkhairi akan duk wata riba, duk wani abu da za ku samu a kulla cinikin da za ku yi bayan Allah ya ce kar ku tafi masallaci. Daga lokacin malamai suka ce mutum ko yana matafiyi ne, a asali matafiyi Juma'a ba wajiba ce akan sa ba ko, amma ka kaddara ya shigo gari ko an shigo gari, sai ya ji ana kiran sallah ko suka ji ana kiran sallah, kiran sallah kuma na biyu ya faɗa kunnen su, to wajibi su tsaya su yi sallah, ya zama wajibi a kansu. Mun fahimta? Malamai suka ce idan mutum ya ce maka to ai ni matafiyi ne, Juma'a ba wajiba ce a kansa ba, to ka bashi amsa ka ce amma kai mumini ne? In ya ce ma eh, to ayan bata ce banda matafiyi a mumini ba, bata ce kaza ba. Malamai suka ce dole kawai mutum ya amsa. Allahumma sai idan kana kan hanya, kana cikin daji, wataƙila har a kira sallan baka ji ba, to yanzu bari a kama ka da laifin baka yi Juma'a ba, sai kai azahar ɗin. Amma kana gari ka ji kiran sallah, to wajibi ka amsa, saboda faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati, in aka yi kiran sallah wace min yawmil juma'a, taran Juma'a, fas'au ila zikrillah. Tafiya kake yi ɗaya da mota, je ka amsa. Ciniki kake yi, fasa, rufi shago, tafi. Mafhum? Gona kake, kana ofishi, kana ina, duk Allah ce ku bar komai, Fas'au ila zikrillah. Da wannan Juma'a ta zama mai wajiba. Mun fahimta? Da haka wannan shine yake wajabta sallar Juma'a. Da haka a nan Allah ta'ala sai ya ce fa iza qudiyatis salatu, da zaran kuma kun zo an yi sallah, to fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ana idar da sallah ran Juma'a, fantashiru fil ardi, to maza ku bazu bayan ƙasa. Dan kasuwa, koma kan kasuwarka. Ma'aikaci, koma wurin aikinka. Sana'a kake, koma kan sana'arka. Wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi falalar Allah. Sannan wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, don ku ci nasarar duniya da lahira. Malamai suka ce ayan tana nuna bayan Juma'a babu wani zama kuma da aka ce ka yi, babu wani rati, babu rawati bayan Juma'a, babu ka tsaya kai ta nafiloli, babu ka tsaya kai wani sungulla. Dama daga da an ce ai aikinka aka ce ka yanke ka je ka amsa, eh, ka amsa ka yi, to koma kan aikinka, shikenan. Mafhum? Sannan malamai suka ce na daga cikin hikimar haka, duk mutumin da ya bi wannan umarnin Allah ya ci gaba da lizinta, sannan ya hada da zikirullah, ya ci gaba da ambaton Allah, to insha Allah ta'ala Allah zai buɗa masa. Muna da hanyoyi mafita na matsalolin mu, amma ba ma iya lizinta. Shine matsalar mu ko ba ma iya lizinta. Don da Allah ce wadhkurullaha kathiran, sai ce la'allakum tuflihun. A ce da za mu daure da mun taso Juma'a, ana ida sallar Juma'a, ka yi dan azkaranka gajeru, ka tashi ka taho wurin sana'arka. Daga nan kuma ka ci gaba da ambaton Allah, ka ci gaba da istighfari, ka ci gaba da tasbihi, kana yi, kana yi, to insha Allah ta'ala za ka ga albarka a wannan harka da kake yi. La'allakum tuflihun, don akwai nasara a ciki. Don Allah cewa wabtagu min fadlillahi, kenan ka je ambaton Allah ka amsa, sannan kana ta ambaton Allah, wazkurullaha kasiran kayi, to insha Allah zaka samu mai cimma buri, zaka rabauta, zaka samu abin da kake nema a wannan masana'antar taka. Don haka wannan aya tana nuna mana wajabtuwar sallar Juma'a da kuma cewa da zarar an kira sallah, to fa babu wani abu kuma da ya halatta kai baligi, in dai kai mukallafi ne, ka tsaya yi. Wajibi ne ka amsa wannan kira, mafhum, ka bar duk abin da kake yi. Wannan yana nuna wajabtuwa ita sallar Juma'a din kenan. Da haka shi Juma'a, wato Allah ta'ala ya yi shi yini ne mai falala akan sauran yinuka, kamar da za mu ji a wannan hadisi da malam ya buɗe babin shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: khairu yawmin tala'at alaihi ash-shams yawmul jum'ah, fihi khuliqa Adamu wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha, rawahu Muslim. Hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khairu yawmin, mafi alkhairi yini, tala'at alaihi shamsu, wanda rana ta kullo a kansa, mafi alkhairin yini da rana ta kullo a kansa, yawmul juma'ati, shine ranar Juma'a, mafi alkhairin yini. Malamai suka ce wannan baya karo da wancan hadisi na manzon Allah da ya ce khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmu Arfa. Akwai hadisi sahihi wanda manzon Allah ya ce mafi alkhairin yini da rana ta kullo cikin shine ranar Arfa. Shin wannan na karo da wancan? A'a, wannan yana magana ne a janibi, wancan ma yana magana ne a wani janibi. Wannan yana magana a yinuka na mako. In ka ɗauko Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ba su ne ranaku na sati ba? To a waɗannan ranaku guda bakwai wanda su ne suke maimaituwa su ba da wata, su suke ta maimaituwa su ba da har shekara, ko watanni su ba da shekara, to mafi alkhairin yini a cikinsu guda bakwai ɗin shine ran Juma'a. Mun fahimta? Ma'ana Asabar bai kai Juma'a falala ba, Lahadi haka, Litinin haka, Talata haka, Laraba haka, Alhamis haka, bai kai wannan ba. Shi yasa babu sallan asuba, sallah ce mai alkhairi, mai falala, mun karanta a baya irin alkhairin da ke cikinta akan sauran salloli. To kuma sallar asubahin ranar Juma'a alkhairinta ya ninninka duk sauran asubahohin kuma har yanzu. Mun fahimci wannan? To kaga wannan yinin Allah ya fifita shi da abubuwa da yawa. Sai annabi ya kawo mana misalin abubuwan da a wannan yinin kadai ko wannan yinin ne kadai yake banta da su banda sauran yinuka. Kamar da mun karanta a baya ko mun ji bayani a baya cewa yini ne da Allah ya datar da wannan al'umma wajen zaɓensa a matsayin yinin abun nan idin satinsu. Ya ɓatar da Yahudu a kai, ba su gane ba, ba su canka ba, alhali su suka fara zuwa.
Aka ba su ranaku, sai suka canki Asabar. Ya batar da Kiristoci, ba su gane ba, ba su canka ba, alhali su suka fara zuwa, sai datar da Musulmi. Mun fahimta? Fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan zaɓin Allah ne. Allah ya shirar da mu'mini, sai suka canki ne Juma'a. Da haka a nan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da misalai na wasu abubuwa wanda yinin Juma'a kaɗai ya tattara su. Na farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kun ga Juma'an nan ya zama mafi alkhairin yini saboda fihi khuliqa Adamu. A wannan ranan ne na Juma'a aka halicci Annabi Adamu alaihi salam. Waye Annabi Adam? Annabi Adam shine abul bashar, shine baban dukkan wani ɗan adam. Duk wani ɗan adam da ka gan shi, babansa shine wa? Annabi Adam. Bature ne, Balarabe ne, baƙin fata ne, dogo ne, gajere ne, ƙato ne, ɗan tsiriri ne, kowaye, Annabi Adam shine wa? Abuhu. Ashe duk asalin ɗaya ne ko? Kamar da manzo Allah ce, kullukum li Adam wa Adamu min turab. Dukkan ku daga Adamu kuke, kuma Adamu daga ƙasa aka yi shi. Daka babu fifiko tsakanin Balarabe da Ba'ajami ko tsakanin Bature da waye da waye, sai da takawa. Takawa ita ce kawai take fifita bawa a gun Allah, ba launi ko kala ko jinsi ba. Daka na farko Annabi alaihi salam ya ce fihi khuliqa Adam. A ran Juma'a ne Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya halicce shi da hannunsa da yumɓu. Allah ya halicce shi da hannunsa da yumɓu. Bayan Allah ya halicce shi sai ya ce kun fakana, kasance Adamu, sai Annabi Adamu ya kasance Adamu. Mun fahimta? Wata hikima ce. Shi yasa Allah ke ce mana minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa yumɓu ɗin nan aka halicce ku, daga ƙasa, a cikin ƙasa za mu mai da ku in kun mutu. Haka ne? Duk wanda mutum yake tafiya, me yake zama? Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga gare ta kuma za mu fidda ku karo na ƙarshe, shine tashin ƙarshe, shine bayan mutum ya mutu za a tada shi a mai hisabi. To daga nan ka tashi kuma ba wata mutuwa, imma aljanna ko wuta. Allah ka samu cikin ɗan aljanna. Shi yasa kuke gani hikimar Allah, kasancewa kai jikinka daga ƙasa ne, ba inda zaka je ka rayu da daɗi a kwanci hankali kwance sai nan ƙasan. Mun gane magana? Duk inda ka je kai ɗan adam, ba inda za ka rayu da zai karɓe ka yi daidai da kai sai ƙasar, saboda ita ce asalinka. Yanzu masu tafiya sama jannati da masu tafiya cikin tsakiyar teku da duk inda ko tsakiyar su nutse cikin teku suna bincike bincike, duk wasu wurare da za a je dai, in dai ba kan doron ƙasa ba ne, to sai da hikimomi, kuma akwai limit na zama wurin, dole a canzo ka dawo dai nan ƙasan, nan ne zai iya riƙe ka ka zauna lafiya. Amma duk inda ka je to fa ba za ka zauna lafiya ba, saboda a wannan ƙasan kawai Allah ya maka oxygen da zaka iya shaƙa, ba wata na'ura, ba komai, a nan oxygen ɗinka yake. Kana wuce wani wuri to sai da hikimomi na wani ilimi, ba za ka iya rayuwa a can ba, da zai yi ba, sai a nan kaɗai. Sannan in mutum ya mutu, ƙasan ce za ta karɓe shi, sai ya ƙara zama ƙasa. Yanzu wannan makabarta ta Jimeta, inda za a ce za a tada duk waɗanda aka binne a ciki, sai kaga duk jikin mutane ake ƙara binne mutane a ciki, duk jikunkunan mutane ne ke zama ƙasa. Mafhum? Daka na daga cikin falalar wannan yini, a irin wannan ranar Allah ta'ala ya ce wa Adamu kasance Adamu, sai zama Adamu. Mun san wannan shine aikin Allah ko? Da aka ce Allah ya haɗa Annabi Adam da yunƙu, tunani muke yi Allah ya ɗauko shi ne ya ta mammatsewa, ya mulmule, ya yi haka, ya zare kafa kamar yadda ɗan adam ke duro ya yi kafa da a'a. Hikimar Allah ce ya sa aka ɗauko ƙasan na dukkan jinsin ƙasarsa da ya yi ta a ɗan wannan tsibiri na duniya, ya sa aka haɗa ta, sannan ya ce ƙasar ta zama Adamu, sai ta zama. Saboda shine haka ƙirar Allah take, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kalas, da Allah ya ce kun, magana ya ƙare. A yanzu kuna ga duniya nan wani abu ne? Ba komai ba ne. Ƙasar nan Allah na cewa ki rididdige, ki halaka, shi ke magana ta ƙare. Kan Allah kun ɗin ya gama, ƙasar ta gama rididdigewa. Wannan doron duniyar da muke kai ba komai ba ne a halittar Allah, ba komai bace. Wannan duniyar da muke cikin ta ba komai bace. Shi yasa Allah ya tashi buga mana misali da gidan mu gane girman sa, sai buga mana misali da sama da kuma ƙasa, don shi kawai muke iya gani mu gane girman abu. Amma kun ga duniyar nan da muke cikin ta, dangane da sauran duniyoyi, ba ta taka kara ta karya ba. Akwai tauraro guda ɗaya da za a ɗauki duniyar nan a sa cikinta, za ta iya ɗaukar miliyoyin duniyar nan, ba fa dubbanni ba fa, tauraro ɗaya.
Ko wannan ranar da ta fi kusa za ta ɗauka man duniyoyin nan miliyoyi ne, miliyan 1 da wani abu, kamar duniya da zai shiga rana, da rana za ta faɗo ba inda za ta zauna, ba inda za ta zauna. Mun fahimta? Ba inda za ta zauna. Kamar ka ɗauki girman masallacin da ne, sai ka ce ga wani ƙofa, kamar ga wani ɗan abu kamar bai kai ƙarfin yatsan nan ba, ka ce za ka shigar da shi ciki, kaga ba zai shiga ba. To akwai tauraron da kuma ya ninninka ranar girma, ko in ce taurari ga sunan, Allah kaɗai ya san adadin su. Da haka Allah ta'ala wato ainihin yana buga mana misali da sama don ita muke hange, da ƙasa don shi muke hange, don mu gane girman Allah maɗaukakin sarki. Iya nan daga nan kan kaje iya saman nan da kake gani kamar kusa yake. Duk turawa duk rikici su, ka taɓa ji akwai wanda ke ta sama ne? Sai ka yi tafiyan shekara 500 da abu mafi gudu na duniya, ko ka ce haske, gudun haske, shekara 500 za ka kafin ka keta. Kuma in ka je wancan kauran shi ma sai ka yi wannan tazaran kan ka tafi. To kaga ashe Allah Allah ne jama'a. Haka fihi khuliqa Adam, a wannan ranar ta Juma'a aka halicci Annabi Adamu. Wa fihi udkhila aljanna, a wannan ranar aka ainihin shigar da Annabi Adamu aljanna. Malamai sun yi maganganu akan aljanna wace ce. Shin aljannan da in mun mutu za mu koma mu dawwama ciki ita ce, ko dai wata aljannan ce mai lambuna da gonaki Allah ya aje Annabi Adam? Ita asalin aljannan sai an mutu. Malamai zance mafi inganci, abin da malamai suka tafi akai jamhuri, shine cewa wannan dai aljannan ita ce a cikin ta din Annabi Adam ya zauna. Asalin wannan aljanna da in aka mutu za a koma cikin ta, a nan Annabi Adam ya zauna. Da Allah ta'ala ya gama ainihin halittarsa, sai ya ce masa: uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Allah ce maza kai da matanka ku shiga wannan aljannan, ku je ku yi zaman ku, ku ci duk abin da kuke so, sai banda wannan bishiyan guda ɗaya. Ashe a nan rigima take. Yaushe Allah ya ce wa Annabi Adam shiga aljanna kai morewanka? Ran Juma'a ne. Shin Juma'an da Allah ya halicce shi? A'a, Allah bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba. Dai Juma'a ce dai. Mun gane ko? Ran Juma'a Allah ya halicce shi, kuma rana aka busa mai rai kamar da wani hadisi ya faɗa, kuma a rana ce irin ta Juma'a Allah ce tashi ka shiga aljanna, kuma aljanna da za a mutu, in aka mutu za a shiga a koma a dawwama cikinta. A wani irin yini aka ce ya shiga? Shine yini na wato Juma'a, yini na Juma'a. Wannan yini na Juma'a, a ranar ne Allah ya yi wa Annabi Adam izini shiga aljanna. A ranar ne Allah ya yi wa Annabi Adam izini cin duk wani wato abinci ko nau'in abun sha da marmari a cikin aljanna. A irin rana ce ta Juma'a. Don haka shaiɗan bai bar Annabi Adam ba saboda hasada ko? Ya ga yanzu an halicci Adamu, sannan an halitta mai matansa, sannan an ce shiga shi da matansa su je su yi walwala, su ji daɗin su, su more. To Allah ya riga ya yi wata ƙaddararsa ta cewa Annabi Adam ɗin za a jefo shi nan tsibiri, a nan zai yaɗa zuriyarsa. To Allah komi zai yi sai da sababi. Komi Allah yake yi tsarinsa, sunnarsa ce, sai da sababi. Allah ya ga dama daga lokacin sai ya ce maza sauka tafi duniya, ga can zaka rayu ba a nan ba. Amma tsarin Allah, mu gane suna Allah sai da sababi, don ka gane kar ka zauna wai zaka samu kuɗi, zaka yi arziki baka nema, ba zai yi ba. Kana son kuɗi, to tashi ka yi ta kasuwa, ka yi ta noma, ka yi ta kiwo, ka yi ta ayyukan sana'o'i, ka yi ta ƙere-ƙere, in ta nan ka fi ƙwarewa, duk ka nemi kuɗi sai ka samu kuɗi. Mafhum? Kana son ilimi, to kai ta karatu. Kai ba annabi ba ne da za a ma wahayi a shi kimtsa ma abu kawai ka tashi ga waye gari ka haddace Qur'ani, ko ka waye gari ka haddace hadisi, ka waye gari ka haddace masail da yawa, ba zai yi ba. Sai ka yi me? Sai ka yi karatu. Kuma don wannan sunnan ce Allah ta'ala ya koya mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara nawa? 23 ana sauko masa da Alqur'ani. Mun fahimta? Ba don komai ba sai don me? Mu koyi cewa a sunnar Allah ta'ala komi ana yin sa ne da koyi. Kuma Annabi ba ba shi Qur'ani bisa sauƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Qur'ani, shi yasa Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kitabu badal wahyi, za mu yadda Annabi yake shan wahala wajen karɓar wahayi, yadda yake gwagwarmaya sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka gane shi daraja da ɗaukaka na duniya da lahira ba a samu sa a kunci. Ko wai duk wanda ka ji wani baban zafa ko me ake faɗi, akwai karin magana da ake yi ko? Eh, ko ta hanyar haramun din ne in mutum ya tara za ka ga ba sauƙi a ciki. Ko ta hanyar haramtacciya ce, balle ta halattacciyar hanya. Da haka a irin wannan rana Allah ta'ala ya shigar da Annabi Adamu aljanna. Allah ta'ala kuma ya kaddara cewa Annabi Adamu wato zai saɓi Allah ta hanyar cin wannan bishiya da Allah ta'ala ya ce wala taqraba hadhihi shajarata. Sannan kuma hakan ya faru, shaiɗan ya zo ya ruɗe shi. Fa waswasa lahuma shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma, ku ji shaytani ko, ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin fadallahuma bi ghurur. Yayi bi su, yana ce yana tarudan su har sai da suka kai ga cin wannan bishiya. Ai bai hana ku ku ci ba sai don kar ku dawwama, bai sa ku ci ba don kada a ƙara daga darajar ku. Shi yasa Allah ya ce kar ku ci. Zaka ka ci kawai, kana ci darajar ka zai karu, kana ci bara a fidda kai ba wannan ni'ima. Dan adam tun da yana da kwaɗayin dawwama cikin ni'ima, baya son abin da zai sa kuɗin sa ya ƙare ko. Sai kaga mutum yanzu yana zaman lafiya fa da imani, sai yayi kuɗi sai ya zama mushriki. Wai me? Wai kada kuɗin su ƙare. Sai yayi kuɗi sai ya zama mugu, sai ya zama mai rowa, don saboda wai kuɗin kar su ƙare, kada ya taimaka kuɗin su ƙare. Ko ba mu gane ba? Duk wannan matakan yana bin su ne saboda kada kuɗin su ƙare, bai son ya koma baya, bai son ya koma inda ya fito, bai son ya koma wahala. Na wahala ba daɗi ko? Da haka shaidan ta wannan hanya ya roƙi Annabi Adam da kakar mu Hawwa har sai da suka ci wannan bishiyan. Shi yasa Allah ta'ala ce wa asa Adamu rabbahu ataha ko fagawa summa ijtabahu rabbuhu fa taba alaihi wa hada. Adamu sai saɗi Ubangiji, ma'ana sai ya ci bishiyar da Allah ya ce kada ya ci, sai ya ci wannan bishiya ɗin. Sannan kuma aka waye gari wa ɗafi ya ya yi janna. Da haka Allah ta'ala ya gargaɗe mu, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzu anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna inna ja'alna ash-shayatina awliya lil. Ku kiyaye, Allah ya ce kar mu yadda shaytan ya ruɗe mu yadda ya ruɗi babanmu Annabi Adam. Kar ka yadda har ya kai ga ainihin wato fitar musu da tsiraicin su, kowa sai ya kama ganin kansa tsirara. Nana Hawwa'u ta ga kanta ba kaya, Annabi Adam alaihi ya ga kansa ba kaya, kaga hankali ya tashi kenan. Shikenan kowa ya ta neman mafita, ya nemi ina zai koya, kunya ta kama shi. Me ya jawo wannan? Ruɗun shaitan. To wannan sababin sai Annabi ya ce a wani hadisin wa fihi ukhrija minha, shine sababin fito da Annabi Adam alaihi salam daga aljanna da Hawwa'u. Allah ta'ala ce qulna habidu minha jami'a fa imma yatakum minni hudan wa man tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, wa man tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Gashi nan daga nan Allah ya ce to kuma kun ci an tuba, kun nemi tuba, Allah ya yafi, amma a sauka dole za a fuskanci wani horo na musamman. To kaddara ce ko wannan horon muke sha na wannan rayuwar duniya, musamman kuma kai da ka fito a Najeriya kuma a arewaci. Mun fahimta, kamar da wani malami ya ce in ka ga an halicce ka a Najeriya to dama Allah ya halicce ka don a jarabce ka. Ko ba ka ba ne ba? Allah babu kwancin jarabawa. Eh, ta nan mai sauƙi ne, in ka ci jarabawar magana ta ƙare, magana ta ƙare. Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wassalam ko shi da Annabi Musa, na manta ɗaya daga cikin annabawa, cikin ƴaƴansa ne, cikin annabawa da suka haɗu yake tambayansa ya ce ya kai babanmu, me yasa ka fito da mu daga aljanna muka je muka ta wani wahala a duniya? Annabi Musa ne ya ce yanzu kai Musa zaka zarge ni akan abin da Allah ya riga ya kaddara? Allah ne ya kaddara sai na yi, sai an fita. In ba ka ba da duk a nan zan haife ku cikin aljanna, amma Allah ya kaddara duk sai an je can kowa sai ya ɗanɗani kuɗansa kafin a dawo. Duk wanda ya ci jarabawa sai haye. Wuri ne na jarabawa, ai gwaji ne. Eh, ɗakin gwaji ne shi duniya, ɗaki ne na me? Na gwaji. Allah ne ya yi gidaje biyu a sama, akwai aljanna akwai wuta a ƙasa. To Allah ya yi halitta, ya yi niyya, Allah ya rantse cewa la'amla anna jahannam minkum min ajlatul nasi ajma'in. Allah ya alƙawari sai ya cika wutan, Allah ya alƙawari aljanna sai ya cika ta a cikin bayansa da ya halitta don shiga aljanna da wuta. To yanzu don a tantance, Allah ya san duk ɗan wuta, Allah ya san duk ɗan aljanna a bayansa. Allah ka sa ba ma ciki. To amma me, Allah ba zai yi hukunci da wannan ba sai ya fito da mutum kiri da muzu, sannan a bashi dalilai da hujjoji don a bayyana bayyanawa ta zahiri, a turo annabawa a faɗi saƙon Allah. Wanda duk yayi imani to dama sunansa yana aljanna, ko a can ma dama a can yake. Wanda kuma ba ɗan aljanna ba, duk yadda hujjoji za su bayyana masa da zai iya karɓa ba.
To koya aka yi ba zai tafi aljannan ba. Shi yasa aka ce waɗanda ainihin suka mutu a lokacin fatara, lokacin da aka yi zaman babu annabta, daga Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun fahimta, akwai gwajin da za a yi musu, kamar da wasu malama sun faɗa, don an yi akawal da yawa. Akwai gwajin da za a yi musu wanda kwata-kwata saƙon Allah bai zo musu ba, amma sai suka mutu. Za a musu gwaji a ce, to maza ku tafi wuta. Duk wanda ya yi da'a da umarnin Allah ya kama hanyar tafiya wuta, tunda ya bi umarnin Allah ne ko, to dama ɗan aljanna ne. Sai ce ku juya ku yi haka. Waɗannan kuma da suka tsaya, sauran ƴan wutan za su ce, ah, Allah, me muka yi za a ce mu tafi wuta? Ba wani sako da aka kai ba mu karɓa ba, ba kaza. Sai su kama tawili, su kama jayayya. Sai a ce to waɗannan a kora su, su ne ƴan wutan. Ko da suna duniya aka turo annabawa, abin da za su yi kenan, ba za su yi imani ba, za su bi umarnin Allah. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fihi ukhrija minha, a wannan ranar ne aka fidda Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga aljanna. Qala rabbana zalamna anfusana, sun tuba kenan ko, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka tuba, ya Allah mun zalunci kanmu, Allah mun tuba, ya Allah in baka gafarta mana ba, in baka mana rama ba, za mu ainihin zama cikin taɓaɓɓu hasararru. Allah sai ya gaya mana summa ishtabahu rabbuhu fa taba alaihi wa hada. Allah sai ya zaɓe shi, dama zaɓaɓɓen Allah ne, ya yafe masa shi da matarsa Hawwa'u, sannan kuma ya shiryar da su. Amma duk da haka Allah ya ce a dai sauko, sanadin saukan ya zo, dole sai an sauko. Yaushe aka sauko din? Ran Juma'a ce. Mun fahimta, duk waɗannan manyan abubuwa suna faruwa ne yau mai rauye ce ranar Juma'a. Juma'a a wani hadisi, kiyama ba za ta tashi ba sai me? Sai ran Juma'a. Wace kiyamar abunan, wace Juma'ar, ba wanda ya sani. Yasalunaka an sa'ati ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta, yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, qul inna ma ilmuha inda Allah walakin aktsara nasi la ya'lamun. Suna tambayar ka dangane da shi ta ci kiyama yaushe za ta zo, ce musu sanin yaushe ne Allah kaɗai ya bar wa kansa sani, ba wanda ya sani, ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah shi kaɗai ya san wace juma'a. An ce juma'a ce dai, tabbas haka ne, amma wace juma'a, date ɗin juma'a ba wanda ya sani. Shi yasa Jibril da ya tambayi Annabi, akhbirni an sa'a, ban labari yaushe kiyama za ta tsaya. Sai ya ce a'a, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Yawa mai tambayan bai fi wanda ake tambaya sani ba, ni da kai duk ba mu sani ba. Ya ce haka ne, amma to wa akhbirni an amaratiha, ban labarin alamomin ta. Wannan sai Annabi ya jero masa, kaza in ya faru alamar kusancin kiyama ne, kaza ma zai faru dab da kiyama, kaza zai faru, kaza zai faru. Annabi sai ƙirga masa. Da haka ran Juma'a ne kiyama za ta tashi. Don haka Juma'a ta hada, wannan hadisi yana nuna mana fada'il daban-daban wanda Juma'a ta hada, wato ainihin wanda sauran ranaku ba su da waɗannan fada'il ɗin, ba su samu waɗannan abubuwa ɗin ba. Kamar lokaci kuma ya ƙare ko? Za mu ƙare ta da rabi? Na? Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man tawadda'a fa ahsana alwudu'a thumma ata al-jum'a fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'ati wa ziyadatu thalathati ayyamin wa man massa al-hasa faqad lagha, rawahu Muslim. Hadisi daga Abu Huraira shine wa anhu kenan al-aqrab al-madhkur. Radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Qala Abu Huraira ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man tawadda'a, duk mutumin da ya alwala a gida, fa ahsana alwudu'a, yayi alwalan da kyau, bai yi amaja, bai yi ojoro ba ko, mana yayi ta cikakkiyar alwala mai kyau irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin ta Shi'a ba wacce ta saba ta Annabi. Yayi ta alwala cikakkiya irin wanda Qur'ani ya faɗi, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba shafa yayi kafar ba, wanke ta yadda aka ce Annabi wanke tashi yayi, shine fa ahsanal wudu'a. Al-ihsan, menene ihsani? An ta'budu Allah ka annaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani shine yin abu daidai yadda aka kamata. Sallah za ka yi ta mai kyau, alwala za ka yi mai kyau. Sallah mai kyau yana yiwa mai kyau in ya saba na Annabi. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, sai mutum ya sallarsa da wani sifa, ta yi kyau? Sai ka irin ta Annabi. Annabi ga yadda ya alwalarsa, sai mutum ya wata alwala ta saba ta manzon Allah, ta yi kyau? Manzon Allah ya ce man tawadda'a, duk wanda yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, yayi alwala mai kyau, ya kyautata ta, Thumma atal juma'ata, sannan yayi tattaki ya tafi masallacin juma'a. Fastama'a wa ansata, ya shiga masallaci ya saurara, ya yi shiru, ma'ana ya saurara, ya saurari watakila nasiha, ya saurari huɗubar imam, bai yi magana ba. Don mu za mu ji illa magana ƙarshen hadisin, shine ma'anar fastama'a. Fastama'a, ya saurara, wa ansata, ya yi shiru. Akwai yiwuwar mutum ya saurara amma bai yi shiru ba, shi yasa dole biyu sai sun haɗu. Istima shine sauraren huɗuba, insat shine yin shiru bayan kana sauraren. Ba yadda kai ta waige waige ba, ba yadda kai ta magana ba, ba yadda kai ta wasu surutai ba. Kowace irin magana ba a son kai, ana son kai insat. Kun fahimta? Kamar da nace, fa iza qura alqur'anu fastami'u la wa ansitu la'allakum. Insat shine kai shiru ka ba da hankali. Sannan abu na biyu, na abu na gaba da zai biyo bayan wannan aiki, manzala ce gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'a, za a gafarta masa daga yanzu zuwa juma'a da ta gabata, wa ziyadatu salasati ayyamin, da ƙarin kwana 3, ko daga yanzu wannan juma'a zuwa wacce za ta zo. Ma bainahu wa bainal juma'a kenan, daga yanzu zuwa juma'a mai zuwa, kan ma kai ƙananun laifin an yafi iya sati ɗaya, a'a, wa salasatu ayyam, da ƙarin kwana 3. Kwana nawa kenan? 10 ci. Daga juma'an nan da ka yi ta, in ka yi mai kyau, ka yi yadda ya kamata, ka cika sharuɗan karɓuwanta, za a kankare ma zunuban, wato za a tsallake, bara a ainihin kama ka da laifukan ƙananun zunubai ba. Ƙananun zunubai wanda ba kaba'ira ba, ba sata ba, ba giba ba, ba ainihin zina ba, ba kisan kai ba. Mun fahimta? Ba irin waɗannan manyan-manyan laifukan ba, banda su, don su kan duk wani zunubi da yake da haddi, da yake da wata doka ko wani kyacewa da Allah ya faɗi, wani alkawarin shigarwa wuta, ba irinsa ba. A'a, irin kananun laifi da ake ta yi, wanda kuma su suka fi yawa, su suka fi illa. Ko mutum yana iya yini watakila ya kiyaye bakinsa, bai ya kiyaye hannunsa, mafhum, bai cutar da baki ba, bai cutar da hannu ba, bai yi kaza, bai yi kaza ba, amma kuma kananun laifi ga sunan tirim ya tara su, tsakanin abin da ido zai jawo, da wanda kunne zai saurara, da wanda cikin kalmomin shi yana gaba komai ba ne, baya cikin kaba'ir zai faɗi. To irin waɗannan akhta saga'ir, juma'a na daga cikin falalanta. Idan ka yi ta, Allah ta'ala na kankare maka zunuban nan kananu har zuwa wata juma'a, da ƙarin bonus ɗin kwana 3, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa man massal hasa, duk wanda ya tsaya shafan tsakon kwani ko ƙasa a masallaci yayin da ake huɗuba, yake ta wasa da tsakuwa ko ƙasa, faqad laga, yayi lagau. A wata ruwayan, wa man laga fala juma'ata lah, duk wanda yayi lagau bai da juma'a. Kenan dole ka kiyaye abubuwa da yawa in ka je masallaci, musamman in an fara huɗuba. Akwai buƙatar saurare. Malamai suka ce wannan na nuna sauraren huɗuba wajibi ne. Akwai buƙatar kai shiru, kar ka yi wa kowa magana, kar ka amsa wa kowa sallama, kar ka amsa wa kowa gaisuwa. Akwai wanda tsabar mugunta da jahilci sai ya ɓata juma'ansa, ya ɓata ma irin su. In ya zo, ka fita harakarsa. Ana huɗuba fa, wai shi ya zo a dole, wai yana miƙa ma hannu, ya zauna kusa da kai. Me ruwanka da shi? Sai ya ɓata juma'an, sai ya hana ka samun ladan juma'a, ya hana kansa. Mun fahimci wannan? Mutum ka daina tsuran ka zai ka ƙara harɗewa, kai shiru, kai ta kallon imam, ka fita harakarsa. In ya jawo shi ya fita a waje ya tambaye ka, to sai ka fahimtar da shi. Wataƙila wauta ne ko jahilci, rashin sanin addini ya sa ya haka. Mun fahimta? Abinda za ka yi masa zai sa ya wa'azantu. Ko da ka yi masa hakan daga nan, ko bai tambaya ba, zai sha jinin jikinsa, zai ce akwai matsala. Mafhum? Ko bai tambaye ka ba, ya je ya tambayi wani ka, zai za a ba shi amsa. Amma in ka ba shi hannu ba, ko ka ce a san da bismillah, zo ka zauna, a'a, ba ruwanka. Na'am, ka matsa ka gyara, ba laifi, amma ka tsaya kana magana, ko ka ce bismillah, ko ka ce kai zo, kuma ana huɗu ba, sai ka ɓata juma'a ka. Don manzala ce wa man laga fala juma'a la, duk wanda ya lago bai da juma'a. Malamai suka ce bai da juma'a ana nufin ladar juma'a bai da ita, da falalan juma'a duk bai da shi, kawai ladan azhar za a bashi. Yayi asara ko yayi asara mai yawa, don akwai wasu darajoji da falaloli da ake samu dangane da shi juma'a wanda babu shi a azhar.
Mun fahimta? Ga irin waɗannan alkhairai duk da aka faɗi, wanda za mu ji sauran kuma da yake ɗamfare da juma'a, sai a ce duk wannan mutum ya zubar, ya yi hasaransu a sati. Kaga ba ƙaramin hasara ba ne. Malamai suka ce da manzara ce wa man massal hasa faqad laga, wannan ya nuna irin sifar masallacin manzon Allah a lokacinsa. Yanzu ka ce to ai babu hasa, babu ƙasa. To ko kafet, tunda kafet kai ɗan zamanin kafet ne, da ka zauna ya kai ta daga kafet kana gyare-gyare, ka yi abin da ake kira lagawo, sai ka kiyaye. Manzo Allah ya faɗi haka ne saboda a masallacinsa ba shimfiɗa ko babu fulo a lokacin, babu fulo. Waɗannan wasu irin hasa ne ƙananu aka zo aka zuba a masallacin, a nan ake zama a kai, a kai ake zama. Illa iyaka shimfiɗu ko na abun nan da ake na ɗan kaba da irin nasu tsarin shimfiɗu da suke yi aka shi shimfiɗa, amma dai gaban ka inda zaka sa goshi ƙasa ne da abun nan. Da aka kar ka yi wasa da shi, in ka yi wasa da shi sai ka rasa juma'ar ka. Wannan hadisi yana karantar da mu na farko falalan wato zuwa juma'a da wuri, da irin wasu hukunce-hukunce da suke ɗamfare da juma'a, da sharuɗan karɓuwan juma'a. Da daga cikin sharaɗin karɓuwan juma'a, in ka zo masallaci kana so juma'an ka ta karɓu, kai shiru ka saurara, sannan kuma kar ka yi ta wasa da hannayenka ko da wani gaɓanka na jikinka, ka natsu ka saurari huɗuba har a gama. In kai haka za ka samu gafarar zunubin sati guda, bayan shi wannan lada na sallar juma'a da za ka samu, bayan alkhairin tahowa da komawa, bayan alkhairin da za ka samu na sadaka da kai in ka zo a lokutan da ake samun sadaka a cikinsu, baka zo latti ba. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Za mu tsaya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.